Ikhlasi shine ahammu shay. Idan kana yin abinka saboda Allah, ba abin da ya dame ka da yabon mutane ko kushewansu, ko abokanan aikinka suna kawo maka cikas, ko waɗansu suna koma suna gunaguni. Oho dai, in domin su kake sai ka fasa, in don Allah kake sai ka abinka. Don aka sami gungun mutane ko ne suna ayyukansu saboda Allah, Allah ta'ala sai ya ba da taimakonsa da kariyansa, sai ka ga natija ta samu. So haka wannan yana da muhimmanci mutum ya zama ya kyautata niyya. In ya kyautata niyya, ba wai yana neman ma a san yayi ba ne, sai yayi ma bai san ana yi, bai san ma ba a san ma shi ke ba. Ko da ke Allah ta'ala baya yarda mutum ya aikin alheri bai to mana masa asiri ba. Kamar yadda ya zo a wani kissa na wani annabi cikin annabawa da aka umarce shi da cewa in ya tashi da safe, in ya ga abu kaza ya kaza, ci magana mai tsawo. Daga ciki sai aka ce abu na farko da zaka gani, in ka gan shi ka bizne shi. To sai je ga a tafi ta sai ga tasan zinari, sai ce to kai an ce in bizne ka, sai haƙa rami ya tona ya bizne shi, sai ya wuce. Da ya wuce ya wai goyo sai ya gan shi a waje. Sai ce to ni dai abin da Allah ya ce in bizne ka ne, kuma na yi abin da aka ce man, saboda haka sai ya gaba. Sauran abubuwa da yake magana na da tsawo a muhallinsa. To da ya dawo sai ana ba shi fassarar ayyukan nan ɗaya bayan ɗaya, a ayyuka kamar bakwai ne. To cikin wanda ya shafi wanda nake so in faɗa ɗin shine, sai aka ce kaga wannan tasan zinare da ka bizne, kaga ya bayan ka wuce kaga ya bullutso waje, to aikin alkhairi kenan. In kai domin Allah, sai Allah kuma ya bayyana ma wasu domin su san darajanka. In kai ka ɓoye don Allah, to sai kuma Allah ya nuna ma wasu don su san matsayinka. An ce Imam Zainul Abidin ya kasance kan riƙa zuwa gidajen mutane da daddare yana raba musu gari, garin alkama wanda za a yi khubza da shi. In ya je ƙofar gida sai ya kwankwasa, sai ya aje buhun gari sai ya wuce. Mutum ji an kwankwasa gidansa, in ya buɗe sai ya ga buhun gari a ƙofa, sai ya ɗauka ya tuwansa lafiya. Wani bayan 'yan kwanaki ya ji kwankwan yana fitowa, ya ce sai na kama mutumin. Yana buɗe ƙofa kawai sai dai ga garinsa, ya duba baya ganin ku. Haka ne haka nan suka riƙa tuwansu lafiya lau, ba su san mai raba gari ba. To sai da wafatin Imam Zainul Abidin ya zo, da aka zo mashi wankan gawa, sai aka ga wani baƙin ƙulu a kafaɗansa. Suka ce, wannan menene haka? Masu mai imamu yake da baƙin ƙulu? Sai yaronsa hadimi mai masa hidima wanda tare kai zana tare da shi kullum, sai fashe da kuka. Suka ce mishi menene wai sai fashe da kuka? Ya ce to Imam ya ƙi yarda an faɗa, amma yanzu zan faɗa muku. Shi da kansa yake ɗora buhunhunan gari a wannan kafaɗan, ya je yana rabawa gida-gida, in yi in yi ya karɓa, in karɓa masa ya ƙi yarda. Sai dai na wa'in raka shi kawai yana ajiyewa ƙofar gida-gida. Wannan saboda yawan ɗaukan buhunan gari a kafaɗansa har wurin ya yi baƙi. To kaga wannan daraja ta Imam, sai yanzu bayan da ya rasu ne mutane suka san cewa ashe shi ke ba su gari. To kaga Allah ya bayyanar an san darajarsa, amma ba shi. Ko ba lura ba, kaga aikin alheri wanda aka yi don Allah kenan aka ɓoye, to shi kuma Allah sai ya tona domin a san darajar mutum. To kaga ba ƙaramin daraja mutane suka gani na wannan Imam ɗin ba, amma bayan wucewansa. Ko ba lura ba. Saboda haka aikin alheri in kai ka ɓoye, Allah ka nuna ma wasu domin su san darajanka. Saboda haka amma in kai ka bayyana don a gani, to kuma ba wannan ba za ka sami daraja da shi ba. San ba za ka taɓa samun daraja da wannan ba. Don idan in mutum ka nufa ba za ka samu wannan darajar ba. In ko Allah ka nufa sai ka samu wannan daraja. Saboda haka almuhim shine mutum ya yi domin Allah. Muhimmi ne wannan.